Asalin dutsen Mars. Wannan dutse da ake cece kuce a kan shi ya faɗo ne a cikin Agades, a cikin Sahara, hamada ta Agades. Ranar faɗuwar shi ya faɗo ne ranar watan Nuwamba 2023. Daga inda dutsen ya fito, ya fito ne daga duniyar Mars. Yanda aka sace dutsen aka fita da shi. Masu neman duwatsu na tarihi, lokacin da suka gano shi a garin Agades, a cikin hamada Agades, lokacin hukuma ta ƙasar Nijar ba ta da wannan labari. Sai suka fitar da wannan dutse ta ɓoyayyar hanya. A lokacin da ya fitar da shi, ya fitar da shi ne zuwa ƙasar Shin saboda a gwada shi. Daga garin Agades an ɗauki dutsen ne zuwa ƙasar Shin. Da aka gwada shi a ƙasar Shin aka tabbatar da dutsen mai mahimmanci ne, sai aka ɗauke shi zuwa ƙasar Italiya. Daga ƙasar Italiya aka sake ɗauka dutsen, sannan aka yi ƙasar Amurka da shi. An sayar da dutsen ne a ranar 16 ga watan Yulo 2025 a ƙasar Amurka, a babban gidan tarihin ƙasar Amurka. Amfanin da yake tattare da wannan dutse. Amfanin wannan dutse, nazarin kimiyya, yana ba da bayanai ne akan abubuwan da suke a cikin duniyar Mars wanda mutum ba zai iya taɓa tahiya a can ba. Gano ko akwai ruwa daga cikinta ko kuma wani sinadari na rayuwa wanda zai amfanin ƙasa. Manazarta kimiyya suna nazarin dutsen ne saboda dutsen ba za a iya zuwa can ba, mutum ba za a iya tafiya can ba, sai dai robot shine ake iya zuwa can. Amma ta dalilin wannan dutsen za a nazartu abubuwa da yawa na kimiyya, girgizar ƙasa da abubuwa da yawa na ci gaban ƙasa. Ana nazarin ilimin taurari da wa'annan duwatsu, kuma wannan dutse a duniya gaba ɗaya shine dutse na farko mai girma wanda ya taɓa faɗowa. A baya akwai wasu duwatsu makamancinsu da suka faɗo, amma wannan shine na farko a duniya. Gidajen tarihi suna amfani da wannan dutse a matsayin hujja daga wata duniya wadda ba duniyar mu ba. An sayar da shi biliyan 5.3 na dolar. Wannan dutsen yana da daraja fiye da zinariya. Fa'idar da Amurka za ta samu akan wannan dutse. Kimiyyar Amurka ta fi kowa yawan bincike da mallakar wannan dutse kai tsaye. Wannan dutse za ya ja ma ƙasar Amurka tattalin arzikinta da yawan buɗe ido, mutanen da suke zuwa su zuba kuɗi su kalli wannan dutse. Sannan za a yi nazarce-nazarce na kayan ilimi da kayan ƙere-ƙere na kimiyya na zamani. Ilimi da horarwa na jami'o'i na karatu na Amurka wajen yin amfani da wannan dutse. Abubuwan da ake yi da wannan dutse da ya faɗo a cikin ƙasar Nijar, a cikin hamada ta Agades. Binciken hujjar ruwa a duniyar Mars ko kuma sinadarin rayuwa. Tabbatar da tarihin duniyar Mars. Koyarwa a makarantu, sannan kuma da jami'o'i. Sannan kuma da nuna shi a gidan tarihi na ƙasar Amurka. Sannan kuma da jawo yawan masu buɗe ido waɗanda za su zuwa kallon wannan dutse. Sannan kuma da samar da sabbin fasahohi na bincike. Sannan kuma da buga littattafai da binciken kimiyya. Sannan kuma da haɓaka martabar ƙasashen masu bincike, misali kamar ƙasar ta Amurka. Asalin dutsen Mars ya faɗo ne a ƙasar Niger a cikin Agades. Wannan dutsen shine na farko mafi girma a duniya gaba ɗaya da aka taɓa samu irinsa. An taɓa samun wasu dutsuna, amma irin wannan dutse shine na farko a duniya. Duniyar Mars mutum bai taɓa zuwa can ba, amma robot sun sha tafiya a can saboda yawan iskan da yake cikinta da oxygen wanda yake cikinta shine abun da ba za ya dan adam ba za ya iya rayuwa a ciki ba, saboda tana da gurɓataccen oxygen wanda yake a cikinta. Sannan kuma idan za a je can, ba kai tsaye ake zuwa can ba, ana ɗaukar lokaci mai tsawo kafin a kai inda take. Sannan a ƙarshe ma wasu mutane suna ganin cewa akwai wasu halittu da suke rayuwa a cikin wannan duniyar. Allah shi ɗaya adda sani. Idan wannan bayani ya yi maka, kai muna subscribing wannan YouTube channel mai suna Ziko TV. Assalamu alaikum. Dole ƙasar Nijar sai ta sa ƙwaƙwaran bincike akan mutanen da suke zaluntar ƙasa, akan mutanen da suke zaluntar ƙasa, wa'anda ba su son ci gaban ƙasa illa ci gaban kansu kawai suke so.